Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu ranar Lahadi, yana da shekara 82 da haihuwa. Wata sanarwa da Garba Shehu mai magana da yawunsa ya fitar ta ce Buhari ya rasu a wani asibiti da ke birnin London. Fadar shugaban Najeriya ta ce ya rasu da misalin ƙarfe 4:30 sakamakon doguwar jinya. Shugaban kasa ya umarci mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya tafi London domin rako gawar Buhari zuwa gida Najeriya, a cewar wata sanarwa daga fadar shugaban kasa. A makon ta ya gabata ne aka kwantar da tsohon shugaban a asibiti bayan ya je duba lafiyarsa kamar yadda ya saba, amma daga baya ya kamu da rashin lafiya. Sai dai Garba Shehu ya bayyana rashin lafiyar da Buhari ke fama da ita ba a lokacin kuma suna asibiti yana jinya. Buhari ya mulki Najeriya a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa daga 2015 zuwa 2023. An haifi Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Disamban shekarar 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina, kuma shine ɗa na 23 wajen mahaifinsa Malam Ardo Adamu, wadda ya rasu lokacin da Buhari yana ɗan shekara 4. Buhari ya yi takarar shugaban ƙasa har karo na huɗu, kuma ana hudun ne ya yi nasarar hawan mulki, inda ya shekara huɗu sau biyu. Shine shugaban Najeriya na huɗu tun bayan komawa mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999. Ya haifi 'ya'ya 10 da mata biyu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.